بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Wannan huɗuba ita ce mako na biyu a cikin Safar, shekara 1447 ko da takwas, da takwas ko da huɗuba tana magana bayan gode ma Allah mai girma, wanda an maɗaukaki ga kowane irin mahaluki, ma baya da naƙasi ko alama, wanda ya kaɗaitu da iko da kuma girma da girmamawa. Shi adda kammalallen iko kuma da girma kuma da girmamar da wanda ya kasan ya girmamar. Don haka matashiyan ma huɗuba tana nuna wanda ka san girma duk ya koma ga Allah. Man kana yuridul izzata falillahi al-izzatu jami'a. Komi kake so na buwaya, na girma, wani matsayi, to koma ga Allah. Shi ɗaya ke kuma shi ya ma girman nan ya amfane ka, ba ya ma lasar zuma ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya ɗaukaka daga abokan tarayya da kiyoshi da iri, baya da kishiya, baya da wanda a iri ne ga mulki ne da zati ne. Duk yadda za ka tunanin Allah, to saɓanin haka nan yake. Ina gode ma Allah akan kowane hali, ina kuma biɗar tsari ga Allah daga halin ɓatattun mutane. Na shi kare. Na tabbata ba wanda ake bi bi na cancanta a ci nasara sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, wanda yana da tsananin ƙarfi, da ya kama da laifi ya bari. Da shi kare. Na tabbatar da shugabanmu, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bawan shi ne, manzo nai, wannan da an ka ɗauke muna nauyaya isran, adamin isran, an ka ɗauke mana nauyaya da aiko shi. Zai yawa abubuwan da jahiliya take ciki kamin musulunci, ko kuma jahiliya a yanzu wadda take in ka kwatanta ta da musulunci sai ka ga nauyi ne mai tsanani ƙwarai. Amma da musulunci ya taho da albarkacin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ɗauke muna nauyaya waɗancan da an kai abin nan muke roƙawa cikin amanar rasul. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke mana wani ƙuƙumi, wani abu wanda in ba musulunci mun kabe ba, ba mu iya ɗaukar shi. Allah ka daɗa tsira da aminci akan bawanka manzonka Muhammad, ma da jama'ar shi da sahabban shi, waɗanda suna biye da shi ga abin da ya faɗa, kuma suna biye da shi ga ayyuka ne. To ka ji da huɗubar ta yi mana matashiya, nuna lalle ba shakka wanga sifar mutum ya ɗauke ta, to shi ɗaya tsira a rayuwa. Matuƙan muna son mu samu tsira ga rayuwa, to huɗubar ga kawai ta yi mana matashiya. Huɗuba ta ci gaba da cewa, bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah cikin kowane hali, ko ina kake, cikin gidanka, waje cikin al'ummarka, wani wuri ba jama'arka ba, masallaci, makaranta, ko ina, cikin majalisa, cikin kasuwa, cikin ko ina, ka ji tsoron Allah. Duk da ajin tsoron Allah, ka tabbatar da abubuwan da ya ce a yi, ka tsaya nan, imtisalul awamir.
Wajtinabun nawahi, abin da ya hana a bari, shi ake ce tsoron Allah. Ba wai ka zo ka kakkange jikinka ba ko ka yi wata hita wadda za a tsammanin na Allah kake. Takawa kan wadda Allah ya ce a duk yadda halinka yake, in kana kula da wadda Allah ya ce, to wallahi yana nan kula da kai. Ku yi nazari a kan kanku da kanku, kuma nazari na kammalallun mutane irin annabawa da sahabbai da sauran waɗanda an zaɓaɓɓi. Ku yi nazari, ku kwatanta kanku da su. Wani malami na cewa wa in lam takum shibhan lahum fatashabbahi. In baka iya bin su sawu da sawu, to dan kwatanta. Mu kwatanta mu gani haka an kai duk rayuwar da muke ciki, ko talaka kake, mai mulki, malami, da a gaya ne, kowa dai ya kwatanta kai nai da ya yi gwargwadon ƙarfi ne. Su ne waɗannan mazaje waɗanda sun kai imani da Allah da manzo ne, sun kai aiki don yinin da babu kasuwanci a ciki wanda zai amfani. An riga an yi da an mutu. Sakamakon abin da ka bari na duniya, ya kate a nan. Ka yi wani aiki na alkhairi mai gudana har abada, Allah zai kai mai ladanka har wanda an kai tashin alƙiyama. Ka yi wani sanadi na abubuwan alheri ko hana wani mugun abu, to Allah na nan kula da kai. To mu yi tanadi kamar nan. Ba wani soyayya da ke amfani tsakani wani nauna ni addawa ne. Masu cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wa muna bin su ne don su kusanta mu ga Allah kusanta. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ta'ala cewa ko yayi, in bayina sun ka tambaye ka shin nesa na Ubangijinka yake, ku yi kuwa wajen kira ne, ko kusa yake ko cikin zuciya ma mun ka yi magana yana ji. Allah ta'ala ya ce in sun ka tambaye ka, ce masu kusa nake, ina karɓa addu'a don mai addu'a. Ko cikin zuciyarka wallahi ka yi aiki na ƙwarai, ka ce Allah aikin ga da ni imin kaza, buƙata na biya. In dai kana da matsayin da Allah ke buƙatar ko ka cincinci ka bi ka'ida addu'at. Don haka shi ne ya ce su ne waɗancan mutane waɗanda horon Allah ya kira su da manzo ne sun ka karɓa. Allah ya ce kaza a cikin littafi, manzo ne mai tsira da aminci kaza ya faɗa, haka ya ce kaza, ka tsaya nan. To suna waɗannan kai waɗanda ka tsoron yinin nan wanda babu kasuwanci, babu soyayya. Shari'a, umarnin Allah ya hore su da yin guzuri don yin ayyuka na ƙwarai, kuma sun ka tsaya sun ka yi aikin, sun ka dage, sun ka yi tayya a mutu. Aka ce a ai jiya na yi, to kuma yanzu ne aka ba da in yi, a ita yi haka mutu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kai ta bauta ma Ubangijinka har mutuwa ta isko ka. Wasu na karkatar da wannan yan abin na yan bidiyoyin tafsiri, cewa yaƙini za ka gani, kana ko gani ne in ka mutu, amma dai duniya ba ka iya ganin yaƙini ba kai nan. Shi na malam ya ce sun ka doge ga abubuwan da an ka ce a yi na umarnin Allah, sun ka daɗaɗar kuma aikin ma sun ka ƙara kyautatar da shi. Duk da aiki mai kyau akwai kuma mafi kyau, mu kiyaye.
Aiki mai kyau da mafi kyau. In mun ka kwatanta yanzu za mu iya ganewa wanda ya duk karatun zamani ya kai ya yi digiri, ya san digirin wani ya hina shi. Kuma duk ana cewa kowa ya ci, wani pass aka bashi, ko ba haka suka yi ba? Ban cewa da ni, amma dai haka aka yi. Wani an dai abin nan lakcarori sun tsaya sun ga ya kamata da bai ci kaza ba a tun waye mai a koma wa sai kasan suna wannan tausayawa. Wani ko kai tsaye sai an ba shi takardar yabo. Da waɗanda ko itowa an kai ana da admission na ci gaba a yi masters, wai saurin samu waɗanda sun kai kyautatawa. Shi na yake abin nan shari'a ta hore su ko musulunci ya hore su da yin guzuri da ayyuka masu kyau, sun ka doge, sun ka daɗaɗar. Duk inda lecturer ya duba cikin attendance ɗinka yana ganin ka zo, ba ka da matsala. A kun san lecturori sun yi da sun haka nan ko? Ka ce ba ran da baka zo ba, ko wani karatu da kai an kai, kuma ga kowane subject ka ci, duk wanda aka ba da gare ka ka ci da kyau, rubutun ka yayi kyau. To haka muka son mu zo ranar alkiyama. Allah shi kai mu cikin wannan hali mai kyau. Musulunci ya gargaɗar da su da halayen tsorace-tsoracen da a cikin alkiyoma, sun ka koma ga Allah gaba ɗaya, ba wanda za su yi sai wanda Allah ya ci, ba su bid'a, ba su son rai. Ya tsoratar da su da ƙyaci, ba su da shakko wanda ya yi kaza ga mugun sakamakon da zai samu, amma ba su yi shakka ba. Mun kai ta ƙoƙarin gyarawa, wanda kai riga ka yi, wanda kai riga ka yi, sai ka yi ta ƙoƙarin gyara duk aiki mara kyau. A kuma tambayi malamai waɗanda an masana mi an gyara, ina wurin gyara. Ya ku bayan Allah, huduba ta ci gaba da kiran mu cewa ya ku bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wanda hikima ta yi ta fi ƙarfin mahaluki ya halicce ku don ku bauta mai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ta'ala ya kallafa muku, ya ku al'umma ta musulmi, kuwa abin da ya bayan Allah, Allah ya kallafa muku wasu ayyuka waɗanda kuna iya yin su, da haka ku aikata. Duk abin da ka ji shari'a ta ce ma ka yi a dole, to kana iyawa. Don ita musulunci yana yarda da yin aiki ko ƙasa-ƙasa. In ba ka iya mai nauyi ƙwarai an rage ma. In ma ruwa ba ka iya taɓi, za ka wahala ko wani rauni gare ka wanda in ruwan nan sun taɓai ya yi kila in zai warke sati guda, kila yana iya mako wata 2 bai warke. To sai ka yi ta taimama har ya bushe, sannan ka ci gaba da alwala, in dai gaɓoɓin alwala na. In ɗan mura ke kama ka, musulunci ya yi maka, an kai ma ka yi sallah ko kwanci. Har ma malamai na faɗin ma al'ima'u bi ƙarfi. Kai ko motsi ba ka yi, amma kana nan cikin addinin ka, sallah in lokaci ya yi, zuciyarka na nuna ma ka yi alwala, ka yi kabbara harama har zuwa sallama. Akwai sauƙin da ya yi wannan.
An baka dama. Don haka Allah abin da ya aza muna, muna iyawa, don haka mu yi. Mu yi kawai. In ka ga mutum harkar addini ta wahalar da shi, to addini an bai sani ba da kyau. Wanda ka san harkar duniya, in baka san shi da kyau ba sai ka rikice. To haka addini cikin wala. Da kana da dubu rangwame ga sanin addini, to sai wani wuri ka sha waya. Allah ta'ala ya sabkan maku Alƙur'ani don ku bi shi. Don hakan ga ba wanda yake zama azzalumi kamar wanda an ka tunatar da ayoyin Allah ya kau da kai. An tunatar da shi ayoyin Allah, kai, Allah ni ɗaya na. In ma ina yi, ai wasu tsahi suka yi, ai wasu halbin sammai suka yi. A'a, ka ji wata. To in kana aiki da abin da ya yi, ka ce ga kai kana yin ɗan ƙarami, yanzu a zakawar ka bisa garwashi. Ka kusa an ce wutar lahira ta lunka ta duniya linkin bi linkin, ya yi da sau 100 da zahi. To tun da wata ya ƙarama ta a zakawar ka bisa. Inda an ce ma ba ka yi abin da ka kai bai da kyau, ka ce, "A to ai ba ni ɗaya ka yi ba. Ai wasu halbin sammai suka yi, wasu kaza suka yi." Don hauka, kai dai ka yi ƙoƙarin in Allah ya ce bai so abu ka bari. Don haka waɗanda adda wannan na kau da kai ga ayoyin Allah da maganan manzo, da zunubansu fa sun hauhawa, kuma ɗaukarsu ya yi musu nauyi, zunubi bisa zunubi, kuma ga nauyi. Wa kaifa tuɗiƙu yawmad dini hamlan bi awzaril kaba'iri karrawasi. Yaya ranar alƙiyama kaka iya ɗaukar nauyin zunubai ƙasar tsaununuka? Tsauni za ka iskowa ya yi masallacin ga girma, sama ko ya hice sau 10 yi sama. Wallahi zunubin wani zunubi na wani ya yi haka. Ya ma yi ƙoƙarin tunani ga kuma sai ka ɗauka shi. Na shi kare ne. Ya zan bai tuba daga waɗannan mugun zunubin ga mai mugun nauyi ba. Ko ɗan ƙarami na baka san wanda yake ba. Ɗan yin ganganci ɗan kaɗan, in an kawa Allah shi da gangan ba a koma an ka tuba ba, yana iya zama babba. Don haka mu yi hankali. Kuma lalle kun san cewa tsira babu mai samun ta sai wanda ya tuba. Duk laifin da ka yi wanda ake an laifin zunubi, to dawowa kai ka tuba, shi ɗaya tsira. Tuban nan kuma na da sharuɗa, ba kuma da niyya a koma gobe ba. Shikenan, sai dai kuskure kuma daɗa ko tilastawa shaiɗan ka koma kuma ka koma yi. Sai wadda aka yi wai in ka tuba ba ka koma, ba ka abin nan ka koma ba ka tuba, wannan ba gaskiya na ba. Illa dai in ba tuban nan cikin zuciyarka ya kai ba, kuma kana ta yi, to wannan sai a ɗauki wasa ta aka kai da shari'a kenan. Wanda ke wasa da shari'a ko ai ya zan wawa. Kuma hakika an sani, kun sani cewa aljanna an tanade ta ga wanda ya bi tsoron Allah ya koma ga Allah ga dukkan al'amari ne. Allah ta'ala ya hore ku da yin adalci da kyautatawa, kuma ya rubuta a zukatanku ku bauta mashi shi ɗaya ku kaɗaita shi. Kuma Allah ya so imani gare ku. In kana son ka zama masoyan Allah, to ka zama mai imani. Ba da wasu ka cewa ai wani ɗan aljanna na kaza kaza, a'a, imani dai za ka yi. In Allah ya so ka sai ka abin nan. Don imanin ka sai Allah ya so ka. Kuma Allah ya ƙi kafirci gare ku, kuma Allah ya ƙi ku yi fasikanci. Kaga ya haɗu kafirci, kuma sai ya faɗi fasikanci. Don haka ka bar ganin a alaihun wani ya yi nau. Kai dai ka yi ƙoƙarin ka bar naka. Kuma Allah ba ya son ku yi sabo. Babu fasikanci ba sabo. Allah ko guda ba ya so har kafirci. Duk wanda bai tsarkaku ba a yau da tuba, ka san aikin da ka kai ba daidai ba ne, ka zo ka tuba ga Allah, Ka ƙiya, ka yi ta dubarbari, to za a tsarkake mutum da wuta ranar alkiyama. Wutan nan ka ƙi tsarkakuwa duniya, to sai wuta ta tsarkake ka a can. Na su kare. Duk wanda bai samu ɗaukaka ba wajen Allah da kyautatar da aiki, to zai samu ƙasƙanta koran da za a aza sikeli. Duk wanda bai samu ya ɗaukaka wajen Allah ba, ya samu ɗaukaka wajen Allah da kyautata aiki ba, to zai samu ƙasƙanta a ranar alƙiyama in an ka aza mizani. Wato wannan ɗan misali ne, lalura ta same ka ta ko ƙaƙa ta kuɗi. Kila kana da miliyan 10 misali a cikin akawun ɗinka da 10,000. Kana buƙatar miliyan 5 ko abin da ya yi ko abin da ya kasa. Ka ta yi kayi sauri ka sa ATM. Sai ta hissan ma 10,000 sama ta sa layi ƙasa. Ina son ka taɓa zuwa ATM, sun san wanda matsalar take. In ta sa haka, abin da taka nuhi, 10 ɗin nan ɗaya ka kai su a wancan kan sai ka bayani. La ilaha illa bayani. Wallahi da kaga an sama layi duk 10, ga miliyan 10, ga 10,000 sama kai, wallahi kai ka san ta cikin ka. To wa za ka bayani? Nan duniya kada ta yi a shi shiga yadda manajoji da mi ai bayani. Ni waɗannan abubuwan na gani ne, ba wai shakko na nika ba, haka nan ya taɓa samuwa ta wani akawun ne bari masu kuɗi masu yawa. Ban zo da ɗansu ba sai da buƙata ta samu. Kamin Buhari ya zo. Buhari ya taho ya sa ƙa'ida banki, ni zo in hidda kuɗi mun kai ta daru. Sai gashi an ce to waɗanga na ƙasa kam ba a hishe su, ga layi na tsakani, amma waɗancan na sama kana a hishe su. Mun kai ta jidali da kyat. Mun sha wahala, mun sha ɓacin rai. To duniya hau kenan, wallahi lahira ba mai ɗaya ma haka nan. Ba a yi ma haka. Da kaga an sa layi ne sai ka ga yawan nawa na. In 10,000 na ko miliyan 10 Allah ya abin nan. Su kan qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai a gwada ma ce, aikin da kai daidai ne. Abin nan aikin da kai za a duba. Ci kai waɗanga ba su fita. Bari a yau sai a yi ma deleting ɗinsu gaba ɗaya a goge. Ce dubun ga 10 ɗaya a gare ka cikin miliyan 10. Kila ana biyan ka wajen miliyan 9. Ana fatan kila inda an bar ma 10 ɗin nan ka biya tara ka tsira da miliyan 1. Ko ba haka ke ba? To don an ce ba ko guda bai shiga. In ba dubun ga 10 ba. Allah ya kare. To huɗuba dai ina ganin ba ta fassaruwa duka. Don da fasar ayoyin ganin Qur'ani don a yi haƙuri. Asan na sha faɗin cewa mu dokar bacci. Yaro, ni kan tsayen ce man liman lokaci ya yi. To yanzu kuma gani na ga lokaci ya yi. Amma a ɗan bani ‘yan mintuka kaɗai in fassara ayoyin ganin Qur'ani, a yi haƙuri da wani hadisi guda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ce ba wata musiba da za ta faru a cikin ƙasa ko ga kanunku ku kanku, ko ta faru a cikin ƙasa, irin musibobi ga sunan daban-daban mun san su, ko ga kanku mun san su, rashin lafiya, rashin ga nan. Allah ta'ala ce waɗannan ba su samu ba sai suna cikin littafi tun kamin mu halatta ƙasar da mutane. Suna nan cikin Lauhul Mahfuz, Allah ya san da su. Mu masu mai sauƙi ne ga Allah, ya riga ya san wannan abin da zai faru. Illa amfanin roƙon Allah za a rage ma, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kila ta rubuto ma katanga za ta warma. Kana ta roƙon Allah, kana ibada, kana bin Allah, sai ta haɗo duci guda ya buga ma ƙafa. An da ci sai dai ta mai ka, don an ce Lauhul Mahfuz akwai abubuwan da Allah ɗaya san abin da a ciki.
Kowa bai sani ba, wanda mun kasa ana iya ba mutum shekaru kala biyu, shekara 60, shekara 80. Mala'iku su na ɗaukar rai ko yaushe ba su kowane irin aiki sai sun umarci Allah, sai Allah ya ba su umarni. Don haka inda sun ka sani shekara 60 za ka yi. Ya Ubangiji, lokacin wane ya kai 60. Ce a tun da Allah ya to tun da shi na aikin ƙwarai, ku kai shi 80 ɗine, ku ba shi abi ne duka. To irin waɗannan duka yana da kyau mu dibe su. Aiki na ƙwarai, hadisai sun tabbatar da yana ƙara rayuwa mai kyau, ƙara ma rayuwa kuma ta yi kyau, amma aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce saboda kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya kucce muku, ya san zai kucce muku. Kuma kada ku yi farin ciki akan abin da kun ka samu, don ya riga ya sani, in ya so wannan abin zai amshe shi. Kuma Allah baya son mai takama da alfahari, kuma yadda mafi yawa muke ana tahiya ana jin kai. To wannan Allah bai son wanda a haka. Yake malamai na tawilolin ƙiyayyaka. Bai so ne ya kawo shi duniya? Awo, bai so ne mana. In kana takama, Allah ta'ala zai yi ma mu'amala ta waɗanda ba a so, shi ne azautarwa. Allah ta'ala ce waɗannan da ka rowa, suna horon mutane da rowa, suna daga cikin waɗannan suna rowa, suna horo da rowa. Malamai suka ce, yaya za a yi kai rowa kuma ka hori mutum da rowa? Inda duk al'amari ya samu na gudunmuwa a taimaki ‘yan uwa musulmi ko a taimaka ma addini, to kai da adda ƙarfi, kai a daidai ka fara shiga gaba, kai a kiblancan sai ka cika, ka ɗauki miliyan 10 ka bayar, kila wani ko 500 bai iya bai. Amma yanzu ka dibe da halayen maiki masallacin ga yanzu an ce ana son taimako, sai ka ga wanda yana iya ba da miliyan ba komi na ba, amma ƙarshen ta ya an ka ya ga wanga na ba da 100, wanga 200, wanga 500, kila wanga jan baro ya kai, wanga ɗan dakuna, wanga ma dai duk shara ya ta yi don imani yabbai. To shi ma cikin hular ɗin ya ga 500 sai shi ɗauka ya aza naira 1000. Miliyoniya ba a kusa iyakan lullun kawai da yawa wancan mai 500 ɗin nan ba da ya kullu shara. To marowaci na, kuma ya sa mutane su rowa. Don shi a daidai ya ce ga miliyan 10. Duk wanda an mai hali ce wani miliyan 10, to ni dai bari in ba da ko guda. Sai ga an gare masallaci mutane masu ɗimbin yawa, amma ko 100,000 ba a samu. Amma akwai masu iya ba da miliyan 100 ciki ba a cuta musu. Wanda ya kau da kai, Allah ta'ala ce ai shi Allah shi mawadaci ne, kuma shi ake gode ma aiki ne. Allah mawadaci na, shi ake gode ma aiki ne. Buhari da Muslim sun hitar da wani hadisi ruwa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin al'umma ta mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi. Allah ce shigar da mu ciki. Su ne waɗannan waɗanda ba su nema a yi musu tawada kuma ba su yin canji don wane kaza ya saman, suna dogara ga Ubangijinsu kawai. Yi ta roƙon Allah ya ɗauke musu wannan. Ko rashin lahiya ta gari ka, layin kana da imani kan roƙi Allah, to Allah na ɗauke ma ita. To ban son in cika bayani tun da na shige cikin lokaci. Allah ya sanya mini albarka da ku a cikin Alƙur'ani, amfanar da ni da ku da abin da a cikin Ƙur'ani na bayanoni. Allah ya sa mu ƙaru da su. Ina faɗin wannan magana ta ina neman Allah shi gafarta mini, Allah mai girma ya gafarta mini, ya gafarta muku da duk ɗan uwanmu musulmi gaba ɗaya. Ku nemi Allah gafara. Allah ta'ala mai gafara ne, mai rahama. Allah shi gafarta mana, ya mana rahama, ya ɗauke mana sharurruka duk gaba ɗaya, ya Allah. Abinda alheri ka tabbatar mana shi, ya Allah.
Qumu ila salati yarhamukum Rahman.